Albarka, masallacin Juma'a na shidda da ke wannan unguwa mai albarka ta Malam Kuri a nan Fantami a jihar Gombe, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya, kuma a cikin wannan duniya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Munasaba ta gasar karatun Alƙur'ani karo na 24 da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, asasawar Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Babban malamin mu na tauhidi, alƙalin alƙalai, mawallafin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, Sheikh Abubakar Mahmud kuma, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Iyayen mu na haihuwa, muna addu'a Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Waɗanda ke raye, Allah ya raba mu da su lafiya. Mu da muka rasa namu, Allah ya raba mu da duniya lafiya. Muna addu'a ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya bashi kariya da tsaro. Mataimakinsa na ɗaya, Wazirin Sudikin Aminu Al'umma, Sheikh Yusuf Muhammad Sambar Gaciko, Allah ya bashi kariya da tsaro. Mataimakin malam na biyu, Sani na ƙasa, mufti na 'yan agaji, uban matasa, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya ƙara malam lafiya da kariya da tsaro. Shugaban gudanarwa Sheikh Abdul Nasir Al-Budulmumi, da daraktan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da shugaban majalisar malaman ta jihar Gombe Sheikh Adam Abdulhamid, da sauran shugabanninmu ƙasa, jihohi, ƙananan hukumomi da rassa, da mu almajiransu, Allah ya tattara mu ya zazzage mu gidan aljanna. Allah ya haramta mu wuta cin naman jikin mu. Yan uwa, yau ita ce ranar Alhamis, ita ce rana ta 19 ga watan Rabi'ul Akhir aw Rabi'ul Thani, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 3 ga watan 12 miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryam ɗin sahha 2020. Mun haɗu don wa'azi na musulunci. Muna ƙara addu'a Allah maɗaukacin sarki ya sa mu tsira da imanin mu. Wannan musiba da Allah ya jarabce mu a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya ta kisan bayan Allah babu gaira babu dalili, muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Waɗanda ake haɗa kai da su ake cutar da mu, ake cutar da yankin mu, ake cutar da addinin mu, in masu shiryuwa ne Allah ka shirye su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka tattara duk bala'in da suka kunsa, Allah ka jefa musu. To ƴan uwa, ita musiba idan ta yawa a cikin ƙasa tana samun sanadi ne dalilin yawan alfasha da abubuwan ki. Sabo ya yi yawa, barna ta yi yawa. Nassin Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ce: wa ma asabakum min musibatin.
وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Wa ma asabakum min musiba, Allah ce ba abin da zai same ku na wata musiba, fa bima kasabat aydikum, ba ce abin da hannayenku suka gabatar, wa yafu an kasir, dan ma Allah yana yafa mafi yawa daga cikin laifukan mu. Zahara al-fasad fil barri wal bahr.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah ya ce zahara al-fasad fil barri wal bahr, barna ta bayyana a tudu, barna ta bayyana a kogo, barna a cikin ruwa. Zahara al-fasad fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas, da abin da hannayenmu suke gabatarwa, li yuziqahum ba'da alladhi amilu, dan Allah ya dandana mana sashen abin da muke aikatawa, la'allahum yarji'una, tsammanin za mu komo zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Na'am. Allah ya ce walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, da Allah yana kama mutane da abin da suke aikatawa, ma taraka ala dhahriha min dabba, da Allah bai bar wata halitta a ban wannan kasa ba, walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah yana jinkirta mana zuwa ga wani ajali wanda yake ambatacce. Fa idza jaa ajaluhum, idan ajalin ya zo, fala yastakhiruna sa'atan, fa inna Allah kana bi ibadihi Basira. Allah ya kasance dangane da abin da bayi suke aikatawa Allah mai gani ne. Akwai ɗan uwarta, walau yuwafiqu Allahu nasa.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Subhanahu wa ta'ala ya ce walau yuwaqifu Allahu an-nasa bi zulmihim, da Allah yana kama mutane da zaluncin su, zaluncin shugabanni, zaluncin waɗanda ake shugabanta, zaluncin magidanta, zaluncin iyalansu, zaluncin malamai, zaluncin ɗalibansu, zaluncin mawadata da zaluncin talakawa, zaluncin da 'yan birni suke da wanda 'yan ƙauye suke yi. Ma taraka alaiha min dabba, da Allah bai bar wata halitta a ban ƙasar nan ba. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah yana jinkirta mana zuwa ga wani ajali ambatacce. Fa idza jaa ajaluhum, idan ajalin ya zo, fala yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimuna, ba za a jinkirta mana ba da sa'a ɗaya kuma ba za a rage mana ba. Yan uwa, dukkan mu mun yi tafaki sako shi ya haifar mana da musibar da muke ciki. To in ko aka bar saban nan, in Allah ya yarda, Allah zai ɗauki wannan bala'i, kamar yadda nassin Alqur'ani Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Allah ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, in kun nisanci jinjima jinjiman zunubai wanda Allah ya hane ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, Allah ce za mu kankare muku ƙanana ƙananan laifukan ku, wa nudkhilakum madkhalan karima, Allah ce za mu shigar da ku wata mashiga ta karamci, mashiga ta girmamawa. Allah ya yabi masu imani cikin suratul Najm. Allah ya ce alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ismi.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Allah ya yabi masu imani ya ce alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ism, su ne waɗanda suke nisantar manya-manyan zunubai, wal fawahish, suke nisantar alfasha, illa lamamu, sai ƴan ƙanana ƙanana waɗanda ba a rasa ba, sai abubuwan da ba za a rasa ba. Bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi hijira daga Makka ya dawo Madina, wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya jagoranci sahabbai sallah. Da Annabi ya yi da sallah, ya juyo ya kalli sahabbansa ya ce ya ma'ashar muhajirun, ya ku taron waɗanda kuka hijira, khamsun, abu biyar, idan tulitum bihinna, in Allah ya jarrabe ku da su, fa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Annabi ce ina neman muku tsarin Allah da abubuwan nan biyar su riske ku. Lam tuzharu al-fahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw ولم تنقص المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم، ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا، ولم تكن أئمة بكتاب الله ويتخيروا بما أنزل الله على محمد صلى الله عليه وسلم إلا جعل الله بأسهم بينهم، ولو أطلوا كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا جعل الله بأسهم بينهم. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku taron waɗanda kuka hijira, abu biyar in aka jarrabe ku da su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina neman muku tsaron Allah da abubuwan nan biyar su riske ku. Alfasha ba ta taɓa bayyana cikin mutane ba, su bayyana ta, su tallata ta, face sai Allah ya ɗoro musu annoba. Cututtukan da mutanen da ba su da shi, ku sai Allah ya loda muku. Yanzu akwai annobar da ta wuce abu mutane har gona a yi musu yankan rago, kowa sai an ɗauki kansa an dora a gadon bayansa. Kuma a daidai wannan lokacin a samu wani ɗan iska Wai yana gaya wa mutane ba su nemi izini ba da za su gona, wai ba su nemi izini ba da za su tafi gona. Akwai annobar da ta wuce wannan? A kashe kafiri ɗaya a kudancin ƙasar nan, jikinsu na rawa, sun dinga rubutu kenan, suna maganganu a kafafen watsa labarai. Amma mu an kashe mu, an kashe banza. Gobe sati 2 a garin Zurmi aka fi mutane har masallaci, aka kashe liman, aka kashe ladan, aka kashe mamu, aka kwashi sama da mutum 70 aka yi gaba da su. Amma har yau kowa ya kama bakinsa ya yi shiru, saboda ba a kashe uwan shi ba, ba a kashe uban shi ba, ba a kashe wan shi ba, ba a kashe ƙanin shi ba, ba a kashe matarsa ba, ba a kashe ɗansa ba. Akwai musibar da ta wuce wannan? Akwai bala'in da ya wuce wannan? Wanda an yi magana cewa wai namu ne ke kan mulki, bai kamata a ji wannan maganar a bakin mu ba. To wanda ba namu ba ya anshi mulkin mu, mu zauna lafiya, bai fi mana alkhairi ba? Saboda an raina mana wayo, wai to sai aka mana wasu hadisan kuda, mukamai 80 da kaza aka bai yan arewa. Me ya amfanin mukamai? A an ce mukaman mu samu zaman lafiya bai fi mana alkhairi ba. Me ya amfanin shugaban tsaron Najeriya? Shugaban sojoji me ya amfaninsa? Shugaban yan sanda me ya amfaninsa? Shugaban SS me ya amfaninsa? Na custom me ya amfaninsa? An rufe boda, an bar mutane cikin musiba. Gashi makaman kuma ba da shigowa da su ana kashe mu ba. Allah, mu masu rauni, Allah mun kawo kuka gare ka. Idan mu muka jangwalo, Allah ka tausaya mana ka yafe mana. Idan wasu suka jangwalo mana, Allah ka tausaya mana ka yafe mana. Mun sani shugaban kasa yayi iya abin da zai iya, duk abin da zai kamanta yayi iya abin da zai iya. Allah ya azurta shi da kula da yan iska ne a kusa da shi, wanda ba su da amfani. Amma duk abin da ya dace ya mana arewacin Najeriya ya kamanta. To yan uwa, duk sanda muka ji kalmar ijtinab ta zuwa Alqur'ani, ana so ka nisanta da abu ne. Duk sanda ka ji Allah ya kawo ijtinab a cikin Alqur'ani, tana zuwa da ma'anar nisantuwa ne, kamar yadda Qur'ani ya gaya mana: wa qala Ibrahim rabbi ij'al hadha al-balada amina.
قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Fajtanibu ar-rijsa min al-awsani.
واجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله.
الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى. فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
سواي يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم.
Subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari: wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha al-balada amina. Ka ambata lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa ya Ubangiji ka sanya garin Makka ya zama amintacce, wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Allah ka nisar da ni da iyalaina dangane da bautar gumaka. Allah ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Hakika mun aika mu kowace al'umma da manzo. Me ya saƙon? An i'budu Allah, su bauta wa Allah, wa tajtanibu at-taghut, su nisanci gumaka. A wani wurin Allah ce fajtanibu rijsa min al-awsani, ku nisanci kazanta ta bautar gumaka, wa tajtanibu qawlan zur, ku nisanci wato faɗar zur. A wani wurin Allah ya ce wallazina jtanabu at-taghut ay ya'buduha, waɗanda suka nisanci gumaka gabarin bautarsu, wa anabu ila Allah, suka komo zuwa ga Allah, lahumul bushra fa Bashir ibad. Allah ce suna da wata bishara, ay wa bayina bishara, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, waɗanda suke jin sauraron zancen Allah suke bin mafi kyawu. Ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Waɗannan su ne Allah ya shigar da su, kuma waɗannan su ne ma abota hankula. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu jtanibu kaseeran min adh-dhanni, ya ƙone da kuka yi imani ku nisanci mafi yawa daga cikin zato. Yan uwa, me ake kira kaba'ir? Al-kaba'ir huwa ma naha Allah wa rasuluhu fil kitab was sunnah. Duk abin da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam suka yi hani To wannan sunansa kaba'ir a Qur'ani ya taho ko a cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani mawaki yana cewa wa kun aliman anna dhunuba saghiraha bi sughra wa kubra qusimat fil mujawwadi. Yace ka zamo masani anna dhunuba, cewa lalle su zunubai, saghiraha ƙananan su, kai bi sughra wa kubra, da kanana da manya, qusimat fil mujawwadi, Allah ya rubuta su a ina? A can lawhil mahfuz. Kada Abu Talib al-Makki, ɗaya daga cikin magabata, Abu Talib al-Makki yana cewa jama'atu hafi aqwalis sahaba, na tattaro waɗannan zantuttuka wato daga zancen sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya tattaro maganganunsa ne daga zancen sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yace fa wajadtuha arba'ata, sai na same su kashi huɗu ne. Fil qalbi, a cikin zuciya akwai kaba'ir guda huɗu da ake yin sa a cikin zuciya. Na farko, wa huwa shirku billahi, shine hada Allah da wani. Ita ce babbar kaba'ir, ita kuma hadari gare ta. Shi yasa Allah ya rufa mana asiri da wannan ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna. Wannan ƙungiya tun farar safiya tana karantar da mu ta Allah subhanahu wata'ala da barin shirka. A Najeriya, halin da muka tsinci kanmu a ciki a yau, in bacin Allah ya mana arziki da wannan ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, to kila da Allah rama dan bori. Allah ya kiyaye. Allah ya sa ya haddace Alqur'ani, yanzu gashi yana jan baki ana shiryar da al'umma. Allah ka tattara maka zazzage mu gidan aljanna. Amin. Wannan shirka hadari gare ta, hadari gare ta. Shi yasa hatta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Allah bai daga masa gaba, zai ce wa laqad uhiya ilayka
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Bal Allah fa'bud.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Wa ma qadarullah haqqa qadarihi wa lam jami'a.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه.
Ya yake?
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah yana magana da kankan fiyayyen halitta, farin jaka da Annabi Muhammad. Allah ya ce wala qad uhiya ilayka, hakika mun yi wahayi gare ka ya Rasulullah, wa ila allazina min qablika, mun yi wahayi ga annabawan da suka zo gabaninka. Malamai suka ce su 25 ne a cikin Alqur'ani ulul azm. Wani malami ya tattaro su cikin baitoci yana cewa fi tilka hujjatuna minhum thamaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atun wa hum إدريس هود شعيب صالح وكذا ذا الكفل آدم بالمختار قد كتموا. Kaga su 25 ɗin gabaki ɗaya, amma sai Allah ya tattara sai ya ce walau ashraku la habita anhum.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Allah ya ce walau ashraku, su 25 ɗin nan gaba ɗaya da a ce za su shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, da Allah ba ta duk abin da suka sace suna aikatawa. To cikin guda huɗu da Abu Talib al-Makki ya karɓo, ya ce guda ɗaya ya same shi a cikin zuciya ake yin sa, ita ce shirka. Na biyu, al-israru anil ma'siya, dogewa akan sabo, mutum yana saban Allah ya doge. Abu na uku, al-qunutu min rahmatillah, ɗaya mai tsammani da rahmar Ubangiji. Kuma mai Allah madaukakin sarki ya gaya mana?
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
Bayan nan Akwai sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kafin ya shi musulunci yana gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana gaba da musulunci, yana gaba da musulmai. Dihiya ibn Khalifat al-Kalbi, duk ranar Juma'a sai zo ƙofar masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana kasa kaya. Gashi Allah ya hana, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Abin na ciwo manzon Allah rai, ran Annabi na ɓaci. Waɗanda suka fito masallaci sai su tsaya wurinsa.
Waɗanda suka zo da wuri sun fara nafilfili, wasu sun fara karatun suratul Kahfi, wasu suna wa Annabi salati, wasu suna azkar, suna ji ya fito za su tashi daga masallaci su wurinsa. Shi ne Allah madaukakin sarki yake gaya mana fa idza qudiyat wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan yanfaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Su bar annaba tsaye, Allah ya ce kul ga ya musu ma inda Allah ya khairun min Allah wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Ran da sai aka wayi gari duk duniya ba abin da Dihiya ibn Khalifatul Kalbi yake sha'awa sai a shi musulunci. Yanzu ya shi musulunci gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya shi musulunci, Annabi ya ba shi musulunci. Ya ce ya Rasulullah, baka gane ni ba? Annabi bai so ya tuno masa laifin da ya aikata kafin shigarsa musulunci. Annabi ya kaman bai ji shi ba. Ya ƙara maimaita, Annabi ya kaman bai ji shi ba. Ya ce ya Rasulullah, ai ni ne Dihiya ibn Khalifatul Kalbi, ni ke kasa kayan nan a ƙofar masallaci. Kun san al-islamu ya ci ma qabla. Duk abin da mutum ya kafani ya shiga musulunci, kana shiga musulunci an yafe. Sabai suka ce yana faɗa manzon Allah wannan magana, sai muka ga ran Annabi ya ɓaci, fuskar manzon Allah ta canza. Annabi ya ce da shi gaga ka bar gurin nan kan musibar da Allah zai doro maka mu ma ta shafe mu. Ashe sai da kaya ma ranar Juma'a yana jawo fushin Allah, yana jawo fushin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dihiya ibn Khalifatul Kalbi multibiloniya ne, ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwar duniya ne. Ya bar matansa, ya bar ƴaƴansa, ya bar gidansa, ya bar kasuwancinsa, ya ma bar cikin garin Madina kaf, ya koma daji yana kwanciya. Yana ya Allah, na ɓata wa annabin kare, Allah na dawo wurinka, Allah kar kai fushi da ni. Sai da Dihiya na kwana 3 a dokar daji, Allah ya saukar da wannan aya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kafa delegate. Jagoran wannan tafiya shine Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Annabi ya ce aje a nemo Dihiya ibn Khalifatul Kalb, Allah ya yafe mishi. Aka kara da Madina bashi, aka koma gonakin da ke kusa da Madina. Wani makiyayi ta karkuwa da kanku, ga bishiya kaza mai siffa kaza, a kan ta yake kwanciya. Suna zaune sai ga Dihiya ya zo ya wuce ta gaban su. Wannan kwantan bauna da kuka ga sojoji na yi a cikin ciyawa, tuni su sai na Aliyu sun riga. Suka ce gashi can mu je. Sai da na Aliyu ya ce ku bari ya isa masaukinsa. Ya hau bishiya, sai na Aliyu ya ce mu isa wurinsa. Suka yi masa sallama, ya amsa. Suka ce Annabi ne ya turo mu, Allah ya fi maka, ka zo mu je. Ya ce a'a, a tarihin rayuwa ba wanda ya taba bata wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rai har Annabi ya ce ya bar wurin sai ni. Ku bar ni kawai, zan mutu da damuwa da bakin cikin. Allah ga dama ya mun rahama, in Allah ya ga dama ya mun azaba. Sai da Nabi ya ce saurara kai, mu idan Annabi ya aiko mu, imma a zo mu tafi da arziki ko imma a zo mu
Ba da lada.
Dihiya ibn Khalifatul Kalbi yana ganin abu kamar wasa. Sai da Ali ya ba da umarni, suka masa ɗaukan shinkafa uwar Shafi'u. Ta san yadda shinkafa ke da daraja a yanzu ma da aka ce an mata ɗaukan uwar Shafi'u, ya kake tunani? Sai gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya biya wannan aya: kul ga ya musu ya Rasulullah, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina da kuke barna ga kawunan ku, ina masu ƙarya, ina masu rantsuwa da Allah akan ƙarya, ina maciya amana, ina masu saba alƙawari, ina masu wulaƙanta iyayensu, ina masu cutar da makwabtansu, ina masu sauya ma'auni, ina ƴan caca, ina mazinata, ina ƴan luwaɗi, ina ƴan madugo, ina barayi, ina masu kisan kai, ina masu tone kabari, ina matsafa, ina ƴan tsubbu, ina bokaye, ina ƴan iska, ina kidnappers, ina ƴan boko haramun. La taqnatu min rahmatillah. Allah ta karku ɗebe tsammani da rahmar Ubangiji. Inna Allah ya ghafiru dhunuba jami'a. Allah na gafara zunubai gaba ɗaya. Dan me? Innahu huwa al-ghafurur rahim. Allah mai gafara ne mai jinkai. Abu na huɗu, wal amnu min makrillah, amintuwa da azabar Allah. Waɗannan suna cikin manyan kaba'ir guda huɗu da ake yin su a zuciya. Allah ka tsare mu, ka kare mu. Mun samu guda nawa? Guda huɗu. Abu Talib al-Makki ya ce wal arba'a bil lisan, kaba'ir guda huɗu kuma da harshe ake yin su. Hudu a zuciya, huɗu a harshe, mun hada nawa? Yace na farko shine shahadatu zur, shaidar zur. Fajtanibu rijsa min al-awsani.
فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Fajtanibu rijsa min al-awsan, kun nisanci kazanta ta bautar gumaka. Wajtanibu qawla zur, ku kiyayi ba da shaidar zur. Ba a gaban ka baka ce an yi, baka ji baka ce ka ji, baka sani baka ce ka sani. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm.
ولا تقف ما ليس لك به علم.
Na'am.
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah madaukakin sarki ce wala Taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka bibi abin da baka da hujja, baka da ilimi akan sa. Inna sam'a, kaga majiya kunnuwa, wal basara, da magana idanuwa, wal fu'ada, da mahankalta zuciya, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Duka waɗannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye mu akan su. Abu na biyu, wa qazful muhsanatil ghafilatil mu'minat, da yi wa mata katangaggu kazafi. Mace ta zo wucewa mutahajjiba, kace abu mazinaciya ce, ai yar madugo ce, ai kuma sai jaban nan barayi ne. To waɗannan suna cikin kaba'ir da ake yin su da me? Da baki, da harshe. Kuma ɗabi'un wasu daga cikin mu kenan, kaga mutum yana zaune a bakin titi yana ta ƙoƙarin sai ya yanki tiket na tafiya jahannama. Kai baka magance matsalar da ke gaban ka ba, ka je kana yanko sharri kana ɗora ma wasu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inna sharran nas manzilatan inda Allah yawm al-qiyama huwa man tarakahu an-nas ittiqa'a fuhush. Wanda masaukin sa yafi na Fir'auna da Hamana, Qaruna, Bukhut Nasr, Qudar da Qayanusu, Abu Jahl, Abu Lahab. Laifin sa yafi na Bush da George Bush da Tony Blair da Anthony Zilli da Jastro da Sharon da Benjamin Netanyahu da Condoleezza Rice a filin alkiyama. Huwa man tarakahu an-nas ittiqa'a fuhush, shine wanda mutane suka guje shi saboda sharrin. Akwai masharranta. Wallahi malam, wani da ya maka sharri, gwara typhoid da malaria su ritsa ka, ya fi maka kwanciyar hankali. Ka san Allah ne ya jarabce ka, idan Allah ya kawo waraka za ka iya samun sauƙi. Abu na uku, a'a, na uku ne, ai mun faɗi huɗu na zuciya. Yana bibiyar karatun ne a takbir, yana bibiyar karatun can. Mun faɗi huɗu na me? Na zuciya. Guda huɗu na me? Na harshe. Na farko muka ce mene? Shahadatu zur. Na biyu, qazful muhsanatil ghafilatil mu'minat. Na uku kuma wato rantsuwa ƙarya. Innal ladina yarmuna al-muhsanatil
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Ya kuma yin Allah masu yi wa mata kazafi, ga sako nan Allah ce mu gaya muku. Innal ladina, lalle waɗanda, yarmuna al-muhsanatil ghafilat, suke jifan katangaggun mata, lu'inu fi dunya, al-mu'minatu mu'minai lu'inu fi dunya wal akhirah, Allah ya tsine musu duniya da lahira, walau azabun azim, suna da wata azaba mai girma. Allah ka kare mu. Kai kaddara mata yi laifin, ba a bakin ke ya kamata a ji ba. Hadisi ne ingantacce, man ayyara akahu bi dhanbin lam yamut hatta ya'mal. Wallahi duk mai aibanta mutane akan wani laifi, kan ya mutu ko shi ko zuri'a sai san aikata. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayra. In dai ba za a ji alkhairi a bakin ka ba, shiru. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya, duk maganar da ba mafi kyau ba ma, mai kyau ba ba a so ka faɗi, mafi kyau ake so. Allah ka gafarta mana. Abu na uku, rantsuwa da Allah akan ƙarya. Sahabi ne na manzon Allah, sai rantse da Allah akan ƙarya ya fita musulunci, sai da ya shuba aka dawo da shi. Jullas ibn Suwaid, Abu Umayyu Sa'ad da Allah ya masa rasuwa, Jullas ibn Suwaid ya gama ta shi, ya ce yana so, ya je nemi izini wurin Annabi Muhammad. Annabi ya tura shi ya je nemi aurenta, suka daidaita, biya sadaki, Annabi ya daura auren. Yau za ta tare, gobe za ta tare, ba ga Ummu Umayyu ta tare ba. Jullas ibn Suwaid ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a tambayi Ummu Umayyu yaushe za ta tare. Annabi ya aika mata, ta ce, ya Rasulullahi, ai a shirye nake da tarewa, matsala ɗaya ce ya ma'aikin Allah. Ina da ɗan ƙaramin yaro Umayyu bin Sa'ad da mijina ya mutu ya bani da shi, ba a roƙa min shi ya bar ni in tare da wannan yaro ba. Annabi ya gaya wa Jullas ibn Suwaid, ya Rasulullah, ai in duk mutan Madina ita za a su ta tare kawai. Ta tare da yaro. Jullas ibn Suwaid ya dinga kyautata ma yaron har sai da yaron ya manta baban shi ya mutu. Kai ka san kyautatawa ta kai kyautatawa. Dan sahabi kuma rukun sahabi. Duk a gabansa aka saukar da ayoyin tausayi da haƙƙin marayu. Ashe Jullas ibn Suwaid munafiki ne, ba a sani ba. Za a tafi yaƙi, annabi ya ce aka gudunmuwa fi sabilillah. Shi kuma Umayy ibn Sa'd, wannan yaro da aka tare da shi, wurin zaman sa biyu ne. In dai ka zo gida ba shi nan, to yana majalisar Annabi Muhammad. Annabi ya nemi gudunmuwa za a yaƙi, wannan sahabi ya kawo, wannan sahabi ya kawo, yana ta kallon su one after another. Bai ga babansa ba, sai ya dawo gida yana ba da labari. Yau Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nemi gudunmuwa za a tafi yaƙi, wani ya kawo gudunmuwar kaza, wani ya kawo, har yana daga sauti.
Baban na fitowa yake kai ka ɗauka mun yadda da annabin. Yace in kana Muhammadin sadiqan fi ma yaqulu fa inna kunna sharrun min al-hamir. Yace wallahi in dai abin da annabi ke faɗi gaskiya ne, to mu mun fita kuna taurin kai, ba za a ba da gudunmuwar ba. Umar ibn Sa'd kawai ya runguma hannu ya zuba wa Jullas ibn Suwaid ido. Jullas yana kallon kallon da yaron nan ya masa, ya ce ta ɓaci. Yace to yanzu kai Jullas, dan maganar baba ta ƙare tunda bai ga girman annabi ba. Ya kira shi da sunansa da yanka, yace in yi shiru da wannan maganar, ni da kai ban san bala'in da Allah zai dora mana ba. Yace kuma in fito shi in ba da wannan labari, na tona mu madadin ubana asiri dan kai ba ubana ba ne. Yanzu ne mafita? Ai jikin Jullas ibn Suwaid sai ya yi sanyi. Yaro ya ce wallahi la ukhbiranna rasulullahi sallallahu alaihi, ya ce wallahi sai na ba annabi labari, tattala an sama tun kan a kira ka. Yazo ya ba annabi labari. Wasu munafikan na zaune a majalisa suka ce ya rasulullah, yanzu ka kanin yaro ya zo da wannan labari, a rufa ma yaron nan asiri a yanayin nan da ake ciki, a uwar shi ya zo zai mishi sharri. Sai na Abubakar na wurin ya ce ba mu taba tuhuma shi da ƙarya ba ya rasulullahi, ayi bincike. Annabi ya aiki sai na Ali ibn Abi Talib a je a kira Jullas ibn Suwaid. Aka zo majalisar annabi sallallahu alaihi wa sallama, ga Jullas ibn Suwaid, ga Umayr ibn Sa'ad, ga sahabbai. Annabi ya ce Umayr, mai mana labarin da ka zo da shi. Yaro ya maimaita labari ba ragi ba ƙari. Jullas ibn Suwaid, ka ji abin da Umayr ibn Sa'ad ya faɗi? Yace na ji. Me zaka ce? Ba ya Rasulullahi, yau muke cikin musulunci nan, dan kankanin yaro kamar wanda ya zo da labari, ya Rasulullahi, saboda wannan magana ne aka zo a tsaye ni, to ba abin da zai kuɓutar da ni sai rantsuwa. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ban faɗi wannan maganar ba. Ana waikowa aka kalli Umayr ibn Sa'ad sai aka daina kuka. Waɗannan munafukan ta ce gashi nan bai da gaskiya, yayi nan ya fashe da kuka, ya Rasulullah, bai da gaskiya. Kuma Ibn Sa'ad ya ce ni ina da gaskiya ta. Yace laifukan ne sun karu, ya zagi annabi a gida bai ishe shi ba, ya zo ga shi ga annabin ya karyata, ya manta ana wa annabi wahayi, ya rantsa da Allah akan ƙarya. Allahumma anzil ala nabiyyika bayyinatan. Allah saukar wa annabinka hujja akan abin da ta faɗi. Nan take sai ga aya da dumudumunta, mala'iku 70,000 suka rako ayar gaban annabi Muhammad. Ya alifu billahi ma qalu.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله.
Bayan nan An zo wurin.
فإن يتوبوا يك خيرا لهم.
Amma kuma
وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Bayan nan
وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Aya na sauka, ya halifuna billahi ma qalu, munafikai na rantsuwa da Allah akan ƙarya, ba su faɗa abin da suka faɗi ba. Wala kad qalu kalimatul kufr, haƙiƙa a gida sun faɗa kalma ta kafirci, duk wanda ya gaya wa annabi bakan magana ya zama kafiri. Wa kafaru ba Islami muhammu bima lam yanalu, sun yi burin abin da ba za su taɓa samu ba. Wa ma naqamu illa an ghaniyahum Allah wa rasuluhu min fadl, ba tukuicin komai za su yi wa Allah ba sai dan Allah da manzansa sun wadatar da su daga falalarsu. Allah ya ce fa iya tubu, in suka tuba ku khairan lahum, ita ce hanya mafi alkhairi a gare su. Wa iya tawallaw, in suka juya baya, yu'adhibuhum Allah azaban aliman fi dunya wal akhirah, Allah zai musu azaba mai radadi duniya da lahira. Wa ma lahum fil ardi min wali wa la nasir, aban kasa kuma ba su da wanda zai jibanci lamarin su, ballantana wanda zai taimake su. Annabi na wai ya kalli Jullas ibn Suwaid kawai sai daga hannu ce ban atubu ila Allah, na zaɓi tuba zuwa ga Allah. Eh, in an rasa ka kai munafurci, daga hannu, ban atubu ila Allah. A kai kuma munafikai mana, akwai munafikai. To duk ran da Allah ya sa aka rasa ka, kai ma ka zaɓi tuba zuwa ga Allah. Haka mutanen kirki suke. Inna ma kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi li yahkuma bainahum ay yaqulu, shi ma ya ce ya ji ya yadda. Wa ulaika humul muflihun, kuma wannan su ne masu rabauta. Ya dawo musulunci aka anshe shi, kuma da ya koma gida bai saki uwar yaron ba, kuma bai kori yaron a gida ba, har ma in ya riga yaron dawowa, yaron ya shigo daga baya sai ya ce maraba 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 da wanda Allah ya raba ni da munafurci albarkacinsa. Kaji bayan Allah da wani ku kiyaye rantsuwa da Allah akan kai. Ku yau wani neman aure, Rantsuwa da Allah akan ƙarya. A wurin siyasa ka ji mutum yana billahi da haka mutum ba shi. Rantsuwa da sahabi Imam Dan Bata ya ce kaga mutum ya zo yana rantsuwa da Allah ko zai muku famfon fura saboda ya nuna muku wayo. To cikon na huɗu bayan rantsuwa da Allah akan ƙarya shine as-sihir. Sihir. Waɗannan su ne cikon guda huɗu. Mun samu huɗu a zuciya, huɗu a harshe, sun zama nawa? Wasalafatu bil batn. Guda uku kuma a ciki ake su ma ka bayar. Ga takwas ga uku, mun hada nawa? Na farko shurbul khumur, shan kayan maye. Yau duk yanda matasan mu suka lalace, su sha taba, wiwi, bula da ashana, kwata da kashin kadangare, fetur, gam, sholi, kodin, benalin, tusalin, imzalin, diko. Ƙauyawa su sha burkutu, sababbin yan iska su sha giya kwalba, ƙwararru gogaggu tatattu. Duk wanda ka gani da giya kwalba fa yanzu matsiyaci ne. An musu ta minti, an musu ta inhela. Kaga mutum ya ɓare minti a gaban ka yana tsotsawa, a bar shi yake tsotsawa. Kaga mutum ya fito da inhela, za ka ɗauka maganin mura ne, kan da biki jefa hancin tsore ka ya kaɗa kanka a barce. Da kuna da labarin hatta shaƙe shi ma jiya ne. Wannan shaƙen da mutane suke ɗaɗɗaka wa cikinsu, ka ga mutum ba kai ba dalili, kullum cikin majina musiba, kana hawaye ba wanda ya aike ka. Annabi Muhammad ya ce kullu muskirun khamr, duk abin da ke sa maye ya sunansa, wa kullu muskirun haramun, duk abin da ke sa maye shan sa menene? Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Kankanta da Allah ya tashi.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Bayan nan Allah subhanahu wata'ala kan kanta da ya tashi magance maganar giya sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka imani, ina masu imani? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, innamal khamru, lalle giya, wal maisiru da tata, wal ansabu da gumaka, wal azlamu da cibau, rijisun min amali shaytani fajis min amali shaytani fajtanibuhu, kazanta ce daga ayyukan shaytan, ku nisance su, la'allakum tuflihuna, tabbas ne za ku rabota. Inna ma yuridu shaytan, abin da shaytan fa yake nufi, ayyuki bainakum al-adawatu wal baghdha'u fil khamr wal maisir. Adawatu wal baghdha, ya jefa muku kiyayya, ya jefa muku gaba a cikin giya, wal maisir da shata, wa yasuddakum an zikrillah, ya kange ku gaba da ambatan Allah, wa an sala, ya hana ku yin sallah. Fa halantum muntahun, shin za ku hannu? Fa halantum muntahuna, shin za ku hannu? Ya ku yan sholi, fa halantum muntahuna, shin za ku hannu? Yan kodin, fa halantum muntahuna, shin za ku hannu? Allah ya hane su. Abu na biyu, wa aklu amwalil yatama, cin dukiyar marayu shi ma yana cin kaba'ir. Ana rama, ina ne unguwar masu cin dukiyar marayu? Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Ya mana layin Allah ya ce innal ladina, lalle waɗanda ya'kuluna amwalal yatama, suke cin dukiyar marayu zulman da zalunci, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, ba abin da suke ci wa cikin su sai ne wasa ya launa sa'ira. Allah ya ce da sannu za su ƙona a wutar sa'ir. Allah ka kare muka sa ba ma ciki. Wa aklin riba, da maciya riba, su ma suna cikin masu aikata manyan kaba'ir guda uku wanda ake yin su da ciki. Nasin Alqur'ani, Allah madaukakin sarki ce allazina yakuluna riba la yaqumuna.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Bayan nan. Yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi sadaqat.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات.
Wallahu.
والله لا يحب كل كفار أثيم.
Ya ayyuha alladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi.
فإن لم تفعلوا فآذنوا بحرب من الله ورسوله.
Wa in tubtum.
وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
In kana cikin bala'i kuma fa in kana zu usratin.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Subhanahu wa ta'ala ce alladhina ya'kuluna ar-riba, lalle wanda suke cin riba la yaqumuna, ba su iya tashi idan alkiyama ta tsayu, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, sai dai su yi tashi wanda shi ya bangaci barin jikinsa. Dalili zalika bi annahum qalu, saboda su ne suke cewa innamal bai'u mithlu riba, ai ciniki na daidai da riba. Wa ahalla Allahu al-bai'a, Allah ya halatta ciniki, wa harrama riba, Allah ya haramta cin riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih, duk wanda wa'azi ya zo masa da gurin ubangijinsa, fanta ya hadu, falahu ma salafa, to duk abin da ya tara baya an yafe masa. Wa man ada, wanda ya koma ya ci gaba da cin riba, fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, wadannan su ne yan wuta, in sun shiga masu dawama ne. Yamhaqu Allahu riba, Allah yana damƙe albarkar dukiyar riba. Wa yurbi sadaqat, Allah yana sanya albarka a dukiyar da ba a cin riba wacce ake fitar da sadaka a cikin ta. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim, Allah baya son dukkan masu butulci, masu kafircewa Allah, masu sabo. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa zaru ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, ku bar abin da ya saura na daga riba in kun kasance masu imani. Fa in lam taf'alu, in kun yi hannuwa, fa azanu bi harbin min Allah wa rasulihi, ku daura damarar yaki da Allah da manzansa. Kafi mai cin riba za su yi fada da shi da Allah da Annabi Muhammadu. Hadisi ya zo ran tashin alkiyama Allah zai fito da makaman yaki, za a zuba su a filin alkiyama. Za a kira maciyar riba, za a ce ya bi iya abin da zai iya iba na makamai. Allah zai ɗauna shi, Annabi Muhammad zai ɗauna shi, mala'iku za su ɗauna shi, za a fafata. Waye zai sha wuya? Me cin riba. Allah ka gafarta mana. Riba bala'i ne. Yace wa sunani bil farji, mun samu guda 11, ga kuma guda biyu, mun hada ta zama nawa? 13. Su kuma ya ce bil farji, da farji ake aikata su, az-zina wal liwa, zina da liwati. To yau dubi yadda zina ta zama ruwan dare ne gama duniya. Maza zina, mata zina, yara zina, manya zina, a birni zina, a ƙauye zina, a kusa zina, a nesa zina, a fili zina, a ɓoye zina, a cikin kasuwa zina. Babbar musibar ma yau matan.